Dole ka yi wa shahararriyar jaruma kuka, wato Hadiza Gabon, wacce aka fi sani da Laila Tahir a shirin Manyan Mata, yayin da ya kalla Season 3 Episode 14. Don kuwa in ba ku manta ba, a halin da Laila take ciki yanzu tana tsaka mai wuya, duba da cewar ta ko'ina magauta sun sako ta a gaba, kuma bugu da ƙari mijin ƙawarta a gefe guda ya haɗe da su Sango yana rura mata wuta ta hanyar babbar ƙawarta, ko mu ce babbar aminiyarta, wato Nadiya. Kuma kamar yacce kuka sani, ita ce babbar lagwar Laila, don babu abin da ya fi ciwo kamar a samu wanda ya san sirrinka ciki da waje. A ce za a haɗa kai da shi a yaƙe ka, to tabbas za a iya nasara a kanka, domin kuwa ya san duk wani sirrinka, ya san duk wani plan naka na rayuwa, ya san abin da kake so, ya san abin da baka so. Wannan ya sa wasu daga cikin magoya baya, ko kuma ce masu bibiyar wannan series mai dogon zango, wato na Manyan Mata, suke ganin a halin da Laila Tahir take ciki yanzu tana cikin tsaka mai wuya, kuma ba ta da wani mataimaki sai Allah, idan banda mijinta da yake ƙoƙarin rarrashinta da share mata hawayenta. Amma kuma shi ma in ba ku manta ba, mijin nata a ɓangare guda yana aikata wata aika-aika wacce duk lokacin da shahararriyar, ko mu ce matar tasa, ta gano, wato Laila Tahir, abin zai matuƙar fusata ta, zai kuma matuƙar ɗugunzuma mata hankali, duba da cewar ta ɗauka dukkanin yardarta ta ɗaura a kansa. Shin kuna ganin irin wannan abubuwan da aka ɗaura wa shahararriyar jaruma, wato Hadiza Gabon, wacce kuka fi sani da Laila a Manyan Mata, daraktan bai ɗaura mata nauye-nauye wanda ya mata yawa ba? Duba da cewar ta rasa babbar aminiyarta, kuma a ɓangare guda gashi mijinta yana nuna mata so da ƙauna a zahiri, amma a ɓangare guda ya kasance yana cin dunduniyarta duk da irin tarin yadda da ta yi masa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna min subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To mutane da dama dai suna ganin shahararriyar jaruma, wato Hadiza Gabon, ba taɓa yin wani fim wanda ya taɓa zuciyarsu ba wacce suka ji sun tausaya mata kamar wannan shahararren fim ɗin ba mai suna Manyan Mata, domin kuwa suna ganin irin role ɗin da shahararriyar jarumar take takawa ba a taɓa ganin ta taka role makamancin irinsa ba, kuma ta samu ɗimbin tausayawa daga ɓangaren al'umma daban-daban, yayin da ta burge wasu, wasu kuma suke ganin akasin haka. Domin kun san mutane kowa da irin nashi ra'ayin, yayin da kaga ka yi wani abu, wani zai yi wa abin kyakkyawar fahimta, wani kuma zai yi wa abin gurguwar fahimta. Fim ɗin Manyan Mata fim ne dai wanda ya shigo da wani sabon salo wanda babu irinsa. Duba da cewar fim ne wanda aka zuba jaruman da ba a taɓa zuba irinsa ba tun da aka kafa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, musamman a 'yan shekarun nan. Domin fim ne wanda ya tara manya-manyan jigajigan jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Duk wani jarumi wanda ya cika ya amsa sunansa an saka shi a wannan shahararren shirin mai suna Manyan Mata domin ya nuna irin ƙwarewar da yake da ita da kuma irin bajintar da zai iya nunawa a shahararren shirin mai suna Manyan Mata. To shahararriyar jarumar dai ta shiga tsaka mai wuya, musamman a wannan series wanda take gabatarwa mai sunan Manyan Mata, wanda ana ganin babu wanda zai iya fitar da ita sai Allah Subhanahu wa Ta'ala, domin kuwa ta kowane ɓangare tana tsaka mai wuya. Shin amma kuna gani a halin da Laila Tahir take ciki, wanne irin mataki za ta ɗauka domin ta ga ta tsallake matakin da take kai? Domin kuwa matuƙar Laila Tahir to ta ci gaba da kasancewa a halin da take ciki, zuciyarta za ta iya bugawa, duba da cewa ta kowane ɓangare tana cikin tsaka mai wuya, babu wani gun da za ta raɓa ta ji sanyi. Mijinta ne kawai yake ƙoƙarin kwantar mata da hankali, kuma shi ma akwai wata aika-aikar da yake aikatawa wanda muddin in har Laila Tahir ɗin ta gano haka, abin zai matuƙar ƙona mata ranta kuma za ta yi matuƙar tsanarsa. A ɓangaren Nadiya kuwa ba ta yi dacen ƙawa ba, domin kuwa Nadiya ta kasance mace ce mai son abin duniya wanda idonta yakan rufe, ita kawai ɗaukaka take hange ba ƙoƙarin taimakawa al'umma ba, kamar yadda tun farko suka fara gina foundation ɗinsu akan kawai taimako da aikin alkhairi da taimakawa mata da ƙananan yara, wanda tafiya ta yi tafiya har suka fara shigo da taimakawa maza, har abin yake ƙoƙarin ya juye ya kuma koma ɓangaren siyasa.
A halin da Laila Tahir take ciki a yanzu, wane irin fata kuke mata? Domin kuwa tana cikin tsaka mai wuya. Kuma wani babban abin tashin hankali ma wanda idan har Laila Tahir ta ji hankalinta ba zai iya ɗauka ba, tunaninta ba zai iya kamawa ba shine idan har Maryam Yahaya, wato yarinyar da aka yi wa fyaɗe a cikin shirin Manyan Mata, idan har ta fito ta bayyana wa duniya irin aika-aikar da mahaifin Laila Tahir ɗin ya yi, mun tabbata da cewar Laila ba za ta iya ɗaukar wannan abun ba. Domin kuwa tension ɗin zai yi mata yawa, duba da cewar tana so ta tsaya takarar siyasa. Muddin in har wannan abin ya fito, Laila Tahir shine abin da zai matuƙar dakusa tafiyar tata. Duba da cewar 'yan siyasa baka aikata abu ba ma irin 'yan roman baka suna fito suna yayatawa suna bayyana wa duniya, to ina ga ka aikata kuma da akwai tarin hujjoji a kai, kun san sai abin da hali ya yi. Laila Tahir dai a halin yanzu tana tsaka mai wuya domin ƙawarta Nadiya ta ɗaura ɗamarar sai ta rusa mata tarin farin cikin da take ciki a ƙoƙarinta na irin yadda hassada take ɗawainiya da ita. Amma a ɓangare guda wasu suna ganin a'a, ba laifin Nadiya ba ne ba, kawai laifin munafikin mijinta ne wanda yake ingiza ta yake ɗaura ta akan keken ɓera, kuma yake ƙoƙarin ya kai ta ya baro ta, domin duk da irin aminantaka da irin shafa shekarun da suka yi suna tare da ƙawarta kuma aminiyarta, bai kamata a ce akan wani abin duniya ba ta ɗauka zigar da mijin nata yake mata. Ya kamata duk abin da zai faɗa mata ta tsaya ta yi tunani kafin ta zartar da hukunci a kai. Amma wasu suna ganin a'a, mijin ne yake da babban laifi, domin kuwa su mata suna da ƙaramin tunani, duk abin da aka ɗaura su a kai suna saurin hawa. To amma wanne irin hali kuke tunanin Laila za ta shiga a duk lokacin da ta yi arba da wannan bidiyon, kamar yacca za mu sako muku wannan bidiyon ku gani na irin yacca ake tauna wa mahaifinta asiri? Kuna ganin hankalinta da tunaninta zai iya ɗaukar wannan bidiyon kuwa, ko kuma za ta ce ƙarya ne kawai, sharrin magauta ne, ko kuma mu ce mahassada a taƙaice? To akwai dai sauran kallo, musamman idan kuna bibiye da shahararren shirin nan mai suna Manyan Mata, wanda da akwai tarin turka-turka a cikinsa. Kuma ba ma iya wannan ba, a duk lokacin da Laila Tahir ɗin ta gane cewar shi ma mijin nata ba tayar baya ba ne ba, tsohon ɗan duniya ne, ko kuma mu ce yana yi mata fuska biyu, idan ya zo gabanta yana nuna ita ce sarauniyar mata ta duk duniya, amma a bayan idonta yana zaginta yana cin amanarta, wanne irin hali za ta shiga? Tun yanzu wasu daga cikin makallata series ɗin mai suna Manyan Mata suna hasashen irin tashin hankali da ɗimuwar da Laila Tahir ɗin za ta kasance. Yayin da a ɓangare guda kuwa wasu suna ganin gaskiya daraktan nan ya ɗaura wa Hadiza Gabon abubuwa da dama wanda suka sha kanta a wannan shahararren fim ɗin mai suna Manyan Mata Ɗaya Tamkar da Dubu, domin kuwa shiri ne wanda ya haɗa jigajigan manya-manyan jarumai. Amma duk a cikinsu shahararriyar jaruma wato Hadiza Gabon ta kasance ita take jan ragamar wannan fim ɗin mai suna Manyan Mata, domin kuwa ta fi taka muhimmiyar rawa duk a cikin sauran jaruman da aka zuba a shahararren fim ɗin nan mai suna Manyan Mata. Kamar yacca shahararren fim ɗin ya samu ɗumbin magoya baya da makallata waɗanda suke bibiyarsa a shafinsa na YouTube, domin fim ne wanda yake nishaɗantar da makallatansa yake kuma matuƙar burge su. Yayin da a farko-farkon fim ɗin wasu suke ganin cewa fim ne wanda yake ƙoƙarin tunzura mata na kada su yi wa mazajensu biyayya da ɗa'a. Amma da tafiya ta fara tafiya a cikin fim ɗin, mutane suna ganin irin saƙon da fim ɗin yake isarwa na cewa fim ɗin maƙasudinsa ba wai yana nuna mata su fito na fito da mazajensu ba ne ba. Kamar yacce a farko-farkon fim ɗin daraktan fim ɗin yake nunawa, ko kuma mu ce wasu daga cikin makallata suke ƙoƙarin yin alƙalanci da cewar wannan fim ɗin yana ƙoƙarin wayarwa da mata kai na su fito na fito da mazajensu. Amma da tafiya ta yi tafiya mutane sun fuskanci ainihin gundarin fim ɗin ba abin da yake nufi ba kenan, ko kuma mu ce ba saƙon da daraktan yake so ya isar ba, ba shi ba ne ba. To amma wanne irin jaje ko kuma wanne irin tausayawa kuke yi wa shahararriyar jaruma wato Laila a shirin Manyan Mata? Kuma wanne irin tausayawa kuke yi wa shahararriyar jarumar wato Hadiza Gabon, duba da irin cakwakiyar da take kanta na babu wani ɓangare da take dafawa ta yi sanyi, ta kowane ɓangare magauta sun sako ta a gaba? Akwai dai sauran kallo sosai da tarin rikita-rikita a cikin wannan shirin Suna Manyan Mata, wanda zai fara zuwa muku nan ba da jimawa ba.